Hausawa dai na cewa mai kafa biyu ya faɗi, balantana mai kafa ɗaya. Ita wannan duniyar cike take da abun al'ajabi da mamaki, kamar yadda wani makaho matashi ya ce muddin ba a taimaka mashi aka magance mashi matsalar ciwon idanu ne ba, sai ya kashe kanshi. Ga dai yadda muka samu zantawa da shi kamar haka. Za mu so ka gabatar muna da kanka.
Ina da shekara 25. Asali na ɗan garin Keku ne, Bungudu Local Government, Bingi North, jihar Zamfara.
Yaushe ne wannan matsala ta makanta ta same ka?
Ko da aka haife ni ijiya guda ne gare ni, kuma ijiya guda ɗin ma da nake gani da ita, ganin gashi yana ta tahiya, kullum ragewa kawai yake ta yi.
Iyayenka da 'yan uwanka babu wani ƙoƙari da suka yi?
Gaskiya sun yi ƙoƙarin kai ni asibiti, sun je da ni asibitin Farida, sun je da ni Jambolo, sun je da ni har King Fahad, amma dai ba a shawo kan matsalar ba gaskiya. Har Kaduna an ɗauke ni an je da ni nan baya baya, ganin matsalar ta yawaita. To a can ne muka haɗu da wata likita ta gaya mun cewa idanuna sun lalace, amma idan an je da ni ƙasar waje za a canza min suwa. Don girman Allah a taimaka mani, ina cikin wani hali. Uwayena ba su da halin da za su kai ni ƙasar nan ta waje a yi mana aikin nan. Ganin damuwar da nake ciki kuma su ba su da zarafi, suka gaɗa min cewa to gaskiya in kashe kaina in ba na iya hankuri.
To baka gaya musu cewa abun yana damun ka ba?
Ina yawan damuwarsu da cewa idanuna sun sha man kai, ina cikin matsala. To ba su abin da za su iya yi mana ga halin yanzu, saboda ba su da shi. Abin da agare ni ya ƙare, su ma abin da agare su wallahi ya ƙare ta sanadiyar wannan matsala da nake ciki.
Iyayenka da 'yan uwanka babu wani ƙoƙari da suka yi?
Sun yi, sun yi da niyya, sun kasa bakin gwargwadon abin da suka yi na ƙasa ƙasa. To shi dalili kuma na dame su da cewa matsalar nan ta ishe ni, ta dame ni, shine suka ce to in kashe kaina. Kuma ni tsakanin da Allah matsalar da nake ciki ta ɓaci, duk abokaina sun wace min, duk wani wanda nake tare da shi bai son tahiya da niyya, an mai da ni kamar saniyar ware. Kuma in na je yawo ni ɗaya ma ina zuwa in bigi wani abun ko kuma in je in faɗi. Ina cikin wani mawuyacin hali mai wahala.
Yanzu baka gani ko kaɗan?
To tsakanin da Allah gani na bai da unhwani, tunda in kana nan tsaye da niya ban gane namiji ne ko mace ce sai mutum ya yi magana.
Ya aka kake wasu lalurorin rayuwarka kuma baka gani?
To tsakanin da Allah ina tahiya ne kawai ina lalabe haka, kuma ina aiki da haske da tafiyan da nake yi ƙasa. Shine nake ƙoƙari wani bi in haɗa kware, wani bi kuma in bi daidai haka. Kusan kullum sai mota ta yi kure na, Allah yana tsarewa. To shi dalili ma dai a haka din na baro gidanmu na zo garin Gusau, inda na taɓa karatu shekara 10 da suka wuce. Matsalar da taimakon kamari aka mai da ni gida. To ga halin yanzu da na ji bana iya hankuri ga gidanmu din, to shi dalili na hito ina neman taimako a taimake ni a bisa wannan lalura da nake ciki. Idan kuma har ba a taimake ni ba, wallahi tallahi zan kashe kaina. Tabbas wallahi zan kashe kaina idan har manyan ƙasar nan ba su taimake ni ba.
Bakin ina ne ka tsaya da karatu?
Bakin hizo 2 na tsaya.
Me yasa ka bar karatun?
Eh, iyaye na suka zo suka ɗauki na suka kai na asibiti, aka kaɗa masa cewa to lamarin nan ba zan gyaro ba. To shi dalilin dawo gida na kama ne nan gida. To ko matsaloli suka ta bewa baya. To shi dalili kawai na baro gidan tsakanin da Allah. Amma iyaye na suka ɗauki na fara karatu, sanadiyar matsalar ido na na sa na bar karatun tsakanin da Allah.
Ko ka san sakamakon wanda ya kashe kanshi kuwa?
To tsakanin da Allah zaman ɗakin duniya ya ishe ni, iya wanda ni yi ya ishe ni a bisa wannan lalura da nake ciki. Na gaji wahala kullum kullum, sai in na yi kwana nake jin sauƙi. Kwana ma ya yi wahala gare ni, sai wani ƙarfe 4 nake samun damar yin kwana. Tunani ya man yawa, na rasa inda zan sa kaina. Yan uwa sun wace man, taimako ya yi wahala, wanda ma zai ja ni ya kai ni inda zan yi in je in yi bukatuna babu. To tsakanin da Allah ni yanzu a wani na fahimta, tsakanin da Allah mutuwa ta tahi sauƙi. Uwaye na sun faɗa man cewa to sun yahe mani, sun waɗi man sun yahe man in je in kashe kaina, tunda har ban iya hankuri. Sun dai ce in yi hankuri, na faɗa masu cewa to tsakanin da Allah ban iya hankuri, dan matsala gada ita aka haihe ni, gashi yanzu har na kai tsawon shekara 25 ina cikin wannan matsala. To tsakani da Allah hankuri na ya riga ya zo ƙarshe, wallahi tabbas zan kashe kaina in dai har ba a taimake ni ba.
Malamai sun gaya maka za ka je wuta ne?
Na tambaye su, sun faɗa min cewa za a je hana wuta idan har na kashe kaina. To tsakani da Allah Ubangiji ya san abin da nake ciki, to kuma shi mai adalci ne ga bayansa. To tsakanin da Allah, duk da Allah yanke hukuncin cewa duk wanda ya kashe kanshi ya zama dan wuta, to ni ina hasashen insha Allahu Ubangiji Allah zai tausaya mani.
Baka diba yanzu akwai wa'anda idan ka ga lalurar su za ka ga cewa kai ɗan aljanna ma ne.
To kowa tashi ya sani, amma wallahi tallahi ganin nake na kowa shiga matsala. Duk duniya ganin nake na kowa matsala. Ko da a ce zan ga mutum Ya hini shiga matsala a zahiri. Ni ga abun da nake ji, ga raɗaɗin da nake ji cikin zuciyata, to wallahi na haikuwa. Don girman Allah a taimaka min, gara in mutu kahiri.
Yanzu idan buƙatar ka bata biya ba kenan zaka hallaka kanka ko?
Komi zai iya faruwa da niyya in dai har ba a taimake ni ba.
Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.